Ba wai shi ba, shi dama ba da alaka da Allah. Kai ma da ka je wurin shi aka gaya ma mota kace aka sace ko moto aka sace ma, an sace ma belo. Kai mu barayin salulan nan sun yawa a unguwar. Wannan waya tana da tsada, a je a tambaya. Sai ya gaya ma siffar wani wanda ya gama siffanta ma kawai yayan ka ne. Ya ce wanda ya ɗauki wannan na kusa da kai ne, sai kake tunanin makwabci ko wani abu. Sai ka wata siffa, ya ce dogo ne, wankan tarwada, yana da bille, yana da wushirya, yana da sanko kaɗan. Kawo ku dubi wani ku ga yayi kama da wani. Duk dai wanda ya siffanta ma wanda ai ya gama da siffanta ma wani ko, sai kaga kawai duk anguwanku, duk mutanen da ka sani a garin nan ba mai wanda siffar sai yayi. Shi kuma ya fi ƙarfin wannan, shi ma ya baka kuɗi, inda zai saci waya kai hana ka kuɗin da ka saya mata. Sai ka wuto ka ce kawai aikin banza, bokayen nan suna nema su raba zumunci, suna nema su raba zumunci, kaza da kaza. Sai ka wuto dan ya gaya ma yayan ka ne, kaga cewa abun ba gaskiya ba ne, sai baka da ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallaka ta kwana 40 babu. Amma da ya gaya ma sai kai yarda, sai ka je ka isko ka ce ni yaya jiya na shiga ɗakin ka baka na anya ban bar waya ta ba, saboda baka isa ka ce mai ya ɗauki wayar ka ba. Ka yarda aka shiga ɗakin shi kake bincike. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Da wanda ya ɗauki alqur'ani ya jefa a gwalalo da kai matsayin ku ɗaya a wurin Allah. Hadari ne babba. Bincike za a yi, a yi bincike, ka ci gaba da nema, ka rinka addu'a, ya Allah, wanda ya saci kaya na Allah ka toni asirin shi. Akwai abin da ya gagari Allah ne? Babu. An ga damar ya sato ta wani, polis su kama shi, su je inda aka tara kayan gabaki ɗaya, a zo da salulolin mutane, a yi sanarwa a ce duk wanda aka san an ma sata salula ya zo, ka zo ka ba da siffar salularka, polis su ɗauka su meka ma. Baka je gidan boka ba kuma ka samu salularka, ba gudu ba taka. Yana yiwa ko ba yiwa? Ai ba abin da ya gagari Allah, ba abin da ya gagari Allah. Wani ya ce to ai abin ne an jima ana jarrabawa shi, in Allah ya ga dama sai saka aljanna a sanadiya amma sata ka yi haƙuri baka saba wa Allah ba. To shine a nan Allah ta'ala ya ce qul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli afakin asim yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Shedanu kamar yadda muka ambata shekaran jiya, a da suna hawa ɗaya bisan ɗaya, ɗaya bisan ɗaya, ɗaya bisan ɗaya. Abinda mala'iku suke magana na mala'iku na sama ta ɗaya, za su ji wani hukunci da Allah ya yanke ana gaya wa mala'iku, sai su ɗaya na ƙasa, na sama sai ya gaya wa na ƙasa, shi kuma sai ya ƙoƙari ya je gaya wa boka, boka sai ya gaya mutane ce kwanan nan wani babba zai rasu a garin nan. Bayan kwana 3 sai a ji wani babban ya rasu, sai a ce dama ya gani. To yanzu da wannan sai a rinka kaskanta shi. Ya zo a cikin asar cewa zai haɗa ƙarya 100 ba ɗaya da gaskiya ɗaya, sai a gaskanta shi saboda wannan gaskiyar. Ba wanda ya san gaiba sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. To shine Allah ta'ala ya ce yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Mafi yawancin su suna gayin abin da ba shi ba. Yulquna sam'a suna jefo da abin da suka ji zuwa ga bokaye, wa aktharuhum mafi yawancin su kadhibun da makarita ne. Wa shu'ara mawaka yattabi'uhumul gawuna, Allah ya ce batattu su suke bin su. In ka ga mutum yana bin mawaki to batacce, haka Allah ya ce. A'a yana da fasaha ne. Allah ya ce dama ku ne batattu. Akwai wanda zai baka mamaki, ƴan fina-finai da sauransu, sai ka ana cewa suna koya ma mutane tarbiyya, shi yana da ita? Masu magana suka ce wai wanda ya ce zai baka riga dubi ta jikin shi. Ya zo zai sayi abin jika 5, ya ce wani da Allah cika min jika 1, sai ce kai zauna in an jima zan baka miliyan. In kana da hankali ka tsaya. Za a cika mai jika, zai sai kayan jika 5, yake cewa ka zauna zai baka miliyan 1. Wanda ba su da tarbiyya su ne suke ƙoƙarin cewa za su ba tarbiyya. Akwai ɗaya daga cikin su ya gai, ya ce duk lokacin da za a yi biki za a gayyato mu, ana sha'awar mu, ya ce amma daga mun je gidaje neman aure sai a hana mu. Ai abin da yake nuna ma amfani suke da ku. Iyakaka shine rawa.
Kuma ka gama bincika ka gani, duk wanda ka ji ana magana kilcirkin mu ne, wane ne namu ne, algeta, wane ne da sauransu, sai ya kare. Duk wanda zai aure ya gayyato mawaki saboda zai aurar da babbar diyar shi, aka zo aka cashe, aka yi abin da aka ga dama, aka kare, ya ji daɗi. Wallahi summa wallahi, ba kwa bi da bashi rantsuwa, bayan sati ɗaya in ya dawo ya ce, "Alhaji, auren nan da aka yi, wannan da aka aure da ita, na ga kanwata shine na zo da ni za a aura mawaki, ni zan ba mawaki aure? Mu a gidanmu ba makaɗa, ba ma ba makaɗa wannan." Kuma ya gayyato makaɗa, amma bai yarda da makaɗi ba. Kiɗa, sauraron kiɗa yana tsirar da munafurci a cikin zuciyar bawa, kamar yadda in aka shuka abu ake zuba mai ruwa ke tsirowa. Abin da zai baka takaici, wasu sai ni'ima ta samu a lokacin zai saba wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sauti guda biyu Allah ya tsine musu albarka: sautin kiɗa, goge, molo, gitar, orkes, a lokacin da ni'ima ta samu. An yi nomen ka wani matsayi, mataka ce ta aihu, a'a, aure ne za a yi, Allah ya bata ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Annabi ya ce sautin kiɗa a lokacin ni'ima, Allah ya tsine wannan sautin. Ai ba sautin Allah ya tsine ba, masu sautin da masu saurari su ne Allah ya tsine ba albarka. Sauti na biyu shine anniya. Mutum ya rasu, mutum ya dora hannu yana, "Na mutu na lalace, mai kula da ni babu, ni yanzu tawa ta ƙare." Ka manta Allah ne bashi yake baka. Shi ne ya rasu, ai Allah bai rasu. Kuma in ya talauce, arziki na Allah ne. Allah yana ba ma magidanci kuɗi ne don ya ciyar. Mai gidanka da yake baka, yake ɗauke da nauyinka, Allah ne yake bashi ya baka. Ba wani mutum da ya taɓa rasuwa aka ce na ƙasa da shi sun rasu. Je ka bincika. Mai mata huɗu da yara 30, idan ya rasu, baka taɓa jin an ce bayan rasuwar shi da sati ɗaya uwar gida ta mutu saboda alhaji ya rasu, bayan sati 2 ta tsakiya ta rasu, yau wata 4 ina yan wani babu su gaba ki ai tun rasuwar shi dama shi yake ci da sun mutu. Ka taɓa jin haka? Amma da yana rayuwa yake kawo abinci, shi yake kawowa, amma mai arza su shine Allah. Shi amsowa yake ya kawo. Bayan rasuwar shi kuma sai Allah ya kawo musu wata hanya da arzikin zai zo musu. Shi da ya mutu nashi arzikin ne ya kare, ku kuma da naku arzikin bai kare ba za ku mutu ba. Wannan shine gaskiyar magana. Mu kiyaye. Allah ta'ala ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun, mawaƙa batattu ke bin su. Kuma dan Allah, idan yau mutum ya baka kuɗi, kuɗin nan da ya ɗauka ya baka, sai aka samu labarin barayi da za su yi sata a anguwa, kai ka ɗauko musu haya kwaranga da kuɗinka, aka hau aka yi sata, mai sunanka? Ka yi yauci, butulci kai, baka kyauta ba. Yanzu sai Allah ya ma ni'ima, kuma sai ka ɗauki ni'imar ta Allah sai ka sa domin a yi mawa da kuɗin Allah ne kace a saba wa Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Ka san kuɗin da kake gayyato mawaka da shi, wani in aka bashi ya samu kuɗin abincin shekara, wani in aka bashi ya samu jarin da zai karɓa sana'a. Amma saboda shedan ya shiga hankalin mutane, wallahi mana a ƙasan nan akwai auren da aka fasa saboda kuɗin orkes ba bada ba, suka ce ba da gaske yake, bai shirya aure ba. Yanzu in biya sadaki, in kawo mene, duk abin da zan kawo in kawo, dan ba bada kuɗin orkes a ce ba da gaske nake ba. Yanzu duk waɗanda suka yi auren nan gabaki ɗaya kowa sai da biya, ba da gaske yake ba. Inda ya shirya da ya kawo. Allah kyauta. Mun nisanci kiɗa. Wallahi wanda ya mai da kiɗa shine komai nashi zai zo rasuwa. Wallahi malam, ba wata ƙasa ba, a Saudiya aka samu wani bawa Allah yana tafiya a mota. Duk wa'azin da ake, in aka zo ana nasiha masallaci akan kiɗa, daga malami ya fara dama ta ake, in kuna so ku kori wani to ku fara magana akan kiɗa. Daga an fara zai tashi, dan shi ko barci zai kiɗa ne zai sa. Kun san ko a ƙasashen ba akwai wannan, akwai wanda kiɗa ne zai sa dan ya barci, kuma da ya kwanta na bai tabbata zai tashi ba. Shi kuma abin da ka ƙare akan shi, akan shi Allah zai tara ka. Man mata ala shay'in bu'isa alayhi. Kana waƙa ka mutu, wallahi ana zuwa kiyama ana tashi da waƙa zaka tashi. Wani mutum a hilin Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallo, raƙumashi ta kada shi, sai wuyan shi ya kare. Wuya ya kare, akwai rai? Babu.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rasuwa, annabi ya ce ku rufe shi da wannan ihramin nashi. Annabi ya ce kuma ku rufe kanshi. Saboda mi ya Rasulullah? Fa innahu yub'asu yawmal qiyamati mulabbiya. A gobe kiyama an taso mutane suna nafsi nafsi, shi yana tasowa da kabarin shi rinka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika labbaik, ji yake shi a hilin Arfa yake. To wallahi duk wanda ya mutu akan sabon Allah kuma shi ba aka shi. Akwai wanda yana cikin tahiya kawai sai aka ga yayi haka ya mutu. Wallahi ana tashi a kiyama sallama zai sai aljanna. Shi yasa kullun daga cikin addu'o'inka kana rinka cewa Allahumma asir aqibatana fil umuri kulliha, ya Allah ka kyautata ƙarshen mu a cikin komai, wa ajirna min khizyi dunya, ka kare mu daga kaskanci na duniya, wa azabil akhirah, kare mu daga azabar lahira. To shi Allah ta'ala ya ce baka ganin mawaka inda mutanen kirki fi kulli wadi yahimu, suna kutsawa kowane kwari. Me ake nufi? Mawaki ne zaka bashi kuɗi ka ce mai wancan muna adawa da shi, kawai sai kalle shi ya rinka mai zagi, yana yabon shi, yana yabon, yana zagi, yana kushe shi. Sannan in aka samu wani a gobe kuma ya bashi kuɗi, shi wannan mutumin sai ya yabe shi kai tsaye. Sannan in ya gwalgwadon kuɗin ka gwalgwadon abin da za a yi ba. In ka bada kuɗi a rinka cewa duk garin nan sai kai, ana ganin mai gidanka wanda zai bada jika 20 nan kai ka bada 10, sai a yabe shi. Ka taga gishiri kowa ya laɓe ka baya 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 lami, yana kin daɗi. Kai da hankalinka a ce garin nan kafin kowa, alhali akwai abokanan babanka. Abokanan babanka suna gari a rinka cewa kafin kowa hasu. Ai wannan tambaya ce abin duba. Ana ya kamata mu tsaya, mun je ƙarshen wannan sura. Afwan, saura minti 5 ake nuna mani, mu kare wannan sura sai mu tashi suratul Naml gobe. Allah ta'ala ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, mawaka suna faɗin abin da ba yi. Sai yabe ka, sai kayi ko garin ba kowa, in garin ba kowa kai ba ka. Amma haka za a ga maka jin daɗi, kuma a yabe ka da abin da kai ka san ba shi bane. In babu ku babu gari, a garin nan kuma aka ayyuka da kayan ayyuka ba gari. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa allazina amanu. Allah ta'ala ya ce dukkanin su da su da mabiyan su batattu ne, sai waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, suka ambaci Allah ambato mai yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suka yi gayya mara suka rama idan an zalunce su, wa sayalamu allazina zalamu hina ayyamun qalbin yanqalib. Bi ma'ana sai waɗanda suka tuba suka daina waƙe-waƙen su suka zamanto mutane na gari. Malamai suka ce ire-iren su Hassan ibn Sabit, ɗaya daga cikin sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shahararren mawaƙi. Amma abin da zai ba ku mamaki game da Hassan, Hassan bai musulunta ba da aka ba shi kuɗi aka ce ya zagi manzon Allah, ya mai zambo, ya ce ina yake wucewa, aka ce wuri kaza lokaci kaza, ya zo ya zamna, annabi ya wuce, ya kalli annabi ya mai kallo sama da ƙasa, ya ƙare. Bayan annabi ya tafi ya zo isko mai mishi, ya ce wallahi ban ga wurin zagi ba cikin shi. Ba hu musulmi bane kuma an biya shi, amma ya kalli annabi sama da ƙasa ya maido ma wancan kuɗi shi ya ce amshi, ya ce wallahi ban ga abin zagi a jikin shi. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda maki a biya shi ya kasa zagin shi, sai aka ce kai koyi da shi, sai ka ce akwai wani babba shi ma ban da shi. Ai duk babba gwalgwadon bin wannan gwalgwadon matsayin da zai aure. Ana ya kamata mu tsaya da mu amsa tambayoyi guda uku saboda kasancewa lokaci ya kore. Abin da muka daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya fi. Bismillah. Na'am. Menene hukuncin mamu da suke daga hannu? Ya halatta a lokacin huɗu ba. Liman idan ya daga hannu yana yin haka, mamu su kuma ya halatta su daga hannu. Idan baka daga ba baka yi laifi ba. In ka daga kuma yana daga cikin laduba na addu'a. Wallahi. Na'am. Wani zama ya kamata? Dukkanin zaman da shari'a bata hana ba, kana huɗu ba kana yi. Amma zaman dahi wanda mutum ya mai da hannun shi baya haka, shi wannan shari'a ta hana shi ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci. Na'am. Ah? Me yake faruwa ne? Ok, na yi magana akan dahi, ashe waɗanda suka yi dahin suna da haka wa'azi yake dama. Yau dama an zo a yi wa'azi ne mu yi ma wasu daban, Ai mu yi ma kan mu yi wa juna ne. Ashe wai da na yi magana akan dahe mai je mai da hannu ba kyau, wai sai suka jawo hannun su. Dama haka ake wa'azi, zai shafi kowa ai. Shine wa'azi. Na'am. Na'am. Ban ji ba. Hukuncin wanda ya zina a watan Ramadan, dan wuta ne in bai tuba ba. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Akwai sauran mintuna. Afuwan da yake suna sanyawa a gidajen rediyo da sauransu masu ɗaukar awa ɗaya. Na'am. Na'am ne kai tsaye. Na'am. Mai ciwon haƙori yana iya sanya karamfani a wurin in yana azumi? Yana iya haɗewa ko bai iya haɗewa? Yawwa, a kauce. A bar shi shi yafi. Na'am, bismillah, babana. Eh, wannan kuskure ne da wasu daga cikin iyayenmu mata suke yi, wanda ko ba wanda ya fi ƙarfin ya kuskure, Allah samu gyara. Annabi ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Mace tana bayyana karatunta, sai dai idan akwai mazaje waɗanda ba muharramanta ba a wurin, to sai zama za ta bayyana ne wanda ba mai ji sai na kusa da ita. Amma a ce mace a gida daga ita sai 'yan gidan da suke ci, a ce ba ta bayyana murya, wai ta suke muryar mace al'aura ce. Muryar da take zama al'aura shine muryar da mace za ta yi domin ta jawo hankalin ɗa namiji zuwa gare ta. Allah da ta'ala sai ce wa mata annabi wa qulna qawlan ma'rufa. In za ku yi magana, ku yi magana ta wannan. Ai muryar da mace take magana da babanta ko yayanta ko kaninta ko wani abu, ba wannan muryar bace take magana da ita da mijinta idan tana so ta amshi wani abu a shi. Haka ne ko ba haka ba? Waccan murya ita ce aka haramta, amma dan Allah irin wannan muryar ta rangwada ita ce mace za ta yi tana sallah? Ba ita bace. Ummuna Aisha matar Annabi ce, tana sallah kuma ana jin karatunta. Ɗaya daga cikin yaran da suke zuwa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai gwaggon shi, bi ma'ana ƴar uwar baban shi a gidan, yake cewa ya isko su suna karatu kuma yana jin lokacin da suke karatu a gidan. Ina ba zan fahimta. Amma in akwai wasu baƙi wanda ba muharramai ba, to sai ki takaita muryar ki wurin karatu, yanda sai mutum yana kusa da ke kawai zai ci. Shi ma ai dama ko kai namiji ba a ce kai karatun da wani na wajen ɗaki ma zai ci. Amma in kana karatu a ɗaki za ka yi tsaka-tsakiya, yanda in wani shigo ɗakin zai ji kana yi. Ina ba za mu fahimta. Ko namiji haka aka ce ai. Amma mace tana karatu ka ji shiru kamar tana sallah azhar, alhali magariba take ko isha'i, wannan kuskure ne, ba wanda ya fi ya kuskure, Allah samu gyara. Na'am. Idan rashin lafiya ce ta sa ya ajiye azumi ba tsufa ba, ina ba fahimta. Idan ya samu lafiya sai ya rama. Amma idan tsufa ne ya sa, ga tsufa ga rashin lafiya, to ciyarwa ne za a yi. Kuma idan tsufa ne ma kadai, ciyarwa za a yi. Galiban za ka isko dattijawa da yake sun saba suna yin azumi, za ka yana ba su wahala amma suna doka. Amma idan ya ɗauka aka ga cewa rashin abin zai wannan, sai a samu a duba mai cewa baba, addini ya aje, ya sauka maka, ka aje, mu za mu ciyar. Sai a ciyar da mudu 2 a madadin shi. Anas dan Malik lokacin da girma ya kama shi, daga an ce an ga watan Ramadan sai ya tara abincin miskini 30 ya bayar a wata ɗaya, an wuce wurin. Ina ba za mu fahimta. In kana da wata ka ba da, in na sati kake da ka ba da, in kuma na kwana ɗaya kake da ka ba da, shi dai ciyarwa shine mudu 2 a kowane yini ɗaya. Kenan in kwana 30 aka yi, mudu nawa? 60. In kwana 29 aka yi, mudu nawa? Kai ba da wahala. Hudu ne kawai za a cire. Da takwas kuma? 66. Ai kwana biyu an rage mudu 2 kai, afwan. Mudu 2, 68 kenan. 58, afwan, 58. Bismillah. Tambaya ta ƙarshe. Mutum ne ya auri mace, kafin ta tare sai ya rasu. Nan sai an yi bayani. Tana gidansu bata tare gidan shi ba, ya santa a matsayin mace bayan ɗaura masa aure. Ta tare? Bata tare. Da haka wannan yana da kyau a sani. Ta tare ko a'a, bi ma'ana ya santa a mace ko an ɗaura aure ba abin da ya shiga tsakankaninsu sai ta rasu. Ina ba zan fahimta. Idan an riga an ɗaura aure tsakankaninsu, ba saki ba ne, ba komai ba ne, rasuwa ne, rasuwa ya afwan, za ta yi ta kaba kuma ta ci gado. Za ta yi ta kaba ta ci gado.
Kamar yadda sauran matan da suke gidan shi za su ci gado. Amma idan shi ne ya saki ba rasuwa ba ne, to wannan ba ta yi wannan. Ya ga dama ya sake ta da safe, da la'asar a masallaci a ɗaura mata aure. Domin dama bai kusance ta ba, ko ba me yake suna, ya an ɗaura aure ne saki. Fa ma lakum alaihinna min iddatin ta'taduna. In dai bai kusance ta ba, an ɗaura aure saki, daga ya saki ba ta idda. In wani ya zo ya ce yana so aka ɗaura musu, shikenan. Da safe tana matar wane, da maraice kuma da dare ta kwana a gidan wane. Domin wancan ya yi bai santa a matsayin mace ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya. Idan rasul mu ta zo samu cika da imani. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka zauna da ƙasar mu da ƙasashen musulmi lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri, ya Allah ka biya mana. Dukkanin sharri, ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.